Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Asra ta ce, "Daddy, na yi ɓarna. Wani room na je na yi knocking. Daddy, ashe wani mutum ne a ciki. Wallahi duk na ji kunya." Daddy ya ce, "To baki tambayi ina aunty ɗinki ta je ba?" Asra ta ce, "Daddy, ai na san ta je yawo ta bar ni. Ni fushi nake yi da ita ma." Ta faɗi tare da turo baki. Daddy ya ce, "Sorry, ai ta jira ki baki zo ba." Asra ta yi murmushi tare da cewa, "Daddy, yaushe ne za mu koma Najeriya?" Daddy ya ce, "Asra, har so kike mu koma?" Ya faɗi yana dariya. Asra ta ce, "Daddy, ni fa ka san ban san yadda Najeriya take ba. Tun ina 4 years da mommy ta rasu muka bar ƙasar, gashi yanzu har na yi 22. Na gama digiri nawa. Ai ya kamata na san ƙasata ko?" Daddy ya ce, "To shikenan, next week za mu wuce. Da zarar na gama meeting da new client ɗina da ya zo, za mu wuce." Asra ta ce, "Okay Daddy." Murmushi suka yi a tare. Habib bacci ya ɗauke shi. Sai da ya yi kusan 2 hours kafin ya tashi. Wanka ya fito yana sake trying number Sultana. Cikin bacci ta ji wayanta yana ringing. Tana duba ta ga Habib. Picking ta yi cikin muryar bacci ta ce, "Habib, ina bacci yanzu. Idan na tashi zan kira ka." Habib ya ce, "Okay," tare da kashe wayan. Da daddare ya sauko falon nan ƙasa. Shiga yayi, Asra na zaune da laptop ɗinta tana using. Habib bai ce mata komai ba ya zauna. Newspaper ɗin da ke ajiye a wurin ya ɗauka yana dubawa. Asra sai lokacin ta ga Habib ya shigo wurin, aikin gabanta ta ci gaba da yi. Habib wayar shi ya fara ringing. Picking yayi tare da cewa, "Hello sir, ga ni a falo ɗin da ke downstairs." Yana faɗin haka an ajiye wayar. Ba a jima ba sai ga Dr. Yakub ya shigo. Da sakin fuska Habib ya miƙe suna gaisawa. Muryar Asra suka ji tana cewa, "Daddy." Habib juyowa yana kallon ta. Asra ta sake da cewa, "Daddy, na zo downstairs ne saboda na ga mutane. Ciki ni kaɗai shiru." Daddy ya ce, "To Asra, zauna ki yi aikin ki, ni ma zan yi important magana da Habib ne." Asra ta kalli Habib da ke tsaye ta ce, "Ina yini?" Ya yi murmushi tare da ansawa. Komawa ta ta zauna, amma nesa da su. Habib ya zauna ya fito da papers yana yi ma Dr. Yakub bayani. Asra aikinta ita ma kawai take yi. Habib kuwa sun kai kusan 1.5 hour suna magana da Dr. Yakub. Bayan sun gama, Habib ya miƙe suka yi sallama da Dr. Yakub. Asra ta ce, "Daddy, za ka koma sama ne?" Daddy ya ce, "Eh, eh Asra, but idan baki gama ba, ki zauna." Asra ta girgiza kai tare da cewa, "Daddy, mu je kawai. Gobe zan fita ni da anti." Habib ne ya katse su da cewa, "Sir, zan wuce." Dr. Yakub ya ce, "Okay Habib, sai goben idan ka zo da sauran information ɗin." Habib ya ce, "Okay sir." Fita ya Asra kuma suka wuce ita da dadinta. Washe gari Sultana tana zaune a ofis, wayanta ta fito da shi. Tana dubawa ta ga calls ɗin Habib. Ajiye wayan ta ci gaba da aikinta. Munayat ce ta katse ta da cewa, "Sultana, Sir Habib ya isa ko?" Sultana ta ce, "Eh, ya isa." Munayat ta sake da cewa, "Sultana, ni ban ga kina wani waya da shi ba ko chat. Saboda idan kika zo ofis ko wayanki ba kya fitowa da shi." Sultana ta kalli Munayat tare da cewa, "Munayat, kina so ne na maida dukkan hankalina akan Habib? Ni fa mace ce, kuma yawan waya ma ai ba shi da amfani." Munayat ta yi dariya tare da cewa, "Kina so ki ce min yanzu tun jiya da ya tafi ba ku yi waya ba?" Sultana tana rubutu tare da cewa, "To wayan me za mu yi?" Munayat ta ce, "Yanzu a haka za ku yi aure ko?" Sultana ta kalli Munayat tare da cewa, "Wai mamakin me kike yi? Habib bai damu da yadda muke ba, don me za ki damu kanki?" Ta faɗi tare da miƙewa. Munayat ta ce, "To kuna da aiki daga ke har shi." Sultana girgiza kai ta yi tare da cewa, "Zo mu je mu yi sallah, ya fi wancan maganar da muke yi." Tare suka nufi masallaci, suna shiga suka tadda Mina da Aisha suna zaune. Inaya ce ta ce musu, "Mina, Aisha, kuna nan dama?" Aisha ce ta ce, Muna nan wallahi, mun gaji aiki zai kashe mu. That is why muka gudo. Mina kam waya take yi ba ta ce komai ba. Sultana ta ce, Mina, ya na ji kike shiru? Aisha ta ce, waya take, ina za ta yi magana? Munayat ta yi murmushi tare da cewa, Mina, kina da gaskiya fa, nuna kulawa ga wanda yake son ka ai da daɗi. Sultana ta yi murmushi saboda ta san me Munayat take nufi. Sallah suka yi, Sultana har ta miƙe tare da cewa, to mu je ko? Munayat ta ce, haba Sultana, mu zauna mu huta mana, ko fira mu yi. Aisha ta ce, Sultana, Aimana ana gida? Sultana ta ce, eh, za su tafi Turkey nan da 2 days. Habib na zaune a bedroom aiki yake yi amma hankalin shi baya wurin. Wayar shi ya fiddo yana kiran number Sultana amma still ba a yi picking ba. Jefar da wayar yayi tare da miƙewa yana tunanin anya Sultana tana son shi kuwa? Ya jima yana wannan tunanin sai ga call ya shigo wayar shi. Da sauri ya nufa sai ya ga Tahir ne. Picking yayi, Tahir ya fara da cewa, Ango, how far? Habib ya nisa tare da cewa, Tahir, akwai fa matsala. Tahir ya ce, matsalan me fa? Habib ya ce, akan Sultana mana. Yarinyar nan ba ta da caring at all. Sai tana nuna min kamar ina forcing nata cikin relation ɗinmu. Tahir ya yi shiru tare da cewa, Habib, sai fa ka yi haƙuri, haka mata suke. Habib ya ce, Tahir, ni ma fa miskili ne, ina kuma trying na ga na bata time nawa ne, saboda mu san juna yadda ya dace. 'Cause kaga yanzu wannan contract ɗin da zan ansa na Dr. Yakub, wallahi bana jin zai bari na samu time ɗin kaina bare na wani, saboda ko dawowa nai idan na bar gida 7 ba zan dawo ba sai 9. To kaga ba mu da time daga ni har ita. Tahir ya ce, to Habib, ku yi magana yadda za ku fahimci juna mana. Habib ya ce, ka san menene better ma kar na saba mata da samun time nawa yanzu, saboda nan gaba idan ta ga na daina zai iya zama issue na daban. Hakan da muke yi is okay. Tahir ya ce, to shikenan. Dama na kira ka na ce maka na samu transfer daga Kedi to Abuja. Zan fara aiki next week. Habib ya ce, masha Allah, to sai a zo a samu mata ko? Tahir ya ce, insha Allah. Habib yana ajiye waya ya ji ana knocking ƙofar shi. Miƙewa ya buɗe. Asra ce tsaye, fuskarta da murmushi ta ce, Habib ko? Habib ya ce, yes. Ta sake da cewa, dama Dr. Yakubu ne ya ce mu je na kai ka kamfani ɗin. Shi ya wuce saboda yana sauri, kai kaɗai ake jira. Habib ya ce, okay, to mu je. Gaba ta yana binta a baya. Mota suka shiga, direba yana driving nasu. Shiru, babu wanda yake magana a cikinsu. Asra kuwa wayan hannunta take dubawa tana game. Habib wayan shi ya ringing, yana dubawa ya ga Sultana ce. Picking yayi ba tare da ya ce komai ba. Sultana ta fara da cewa, Habib, na ga call naka ne. Habib ya ce, yes, na kira ki ne kuma baki picking ba. Last night kin ce min idan kin tashi zaki kira ni, still baki kira ba. Sultana, ni na kira ki, ke kuma kin kasa picking. Sultana ta ce, Habib, ka kira ni ina aiki ne. Ka san dai ba ni da time ko? Habib ya buɗe baki zai yi magana ya juya ya ga Asra. Shiru ya yi tare da cewa, okay, yanzu zan je meeting ne, idan na gama zan kira ki. Kashe wayan yayi, Asra kuwa bata ce komai ba, kamar bata ji me yake cewa ba. Habib shiru yayi yana duban wayan shi. Haka suka isa wani babban kamfani. Bude musu aka yi suka shiga. Habib ya fito, Asra ta kalle shi tare da cewa, mu je. Binta yayi a baya suka shiga. Wurin ya cika da mutane. Daga waje ta tsaya, ta ce, ka shiga, suna ciki. Shiga ya yi kusan 2 hours ya a ciki, daga bisani suka fito tare da Dr. Yakub. Asra na zaune, ganin yadda fuskar daddynta take ta fara'a yasa ta ce, Daddy, na ga kana ta murna. Dr. Yakub ya ce, Asra, komai ya yi daidai ne, sai ki fara shirin zuwa Najeriya. Asra tsalle ta yi tare da cewa, Daddy, I can't wait. Dr. Yakub ya kalli Habib tare da cewa, Habib, ni nan da 2 or 3 days zan wuce Najeriya. So kaga komai yana wurinka. Kana da time da za ka yi komai har zuwa nan da 5 weeks. Habib ya ce, Sir, zan yi ƙoƙari na gama komai cikin 4 weeks saboda ina da abubuwa da yawa a gida. Dr. Yakub ya ce, Habib, menene kai kuwa da ya fi wannan aikin muhimmanci a wurinka? Habib ya ce, Sir, nan da 4 weeks shine week ɗin aure na. Dr. Yakub ya ce, Masha Allah, to eh, kana da gaskiya. Allah ya sa alkhairi. Habib ya ce, amin. Tare suka fita. Bayan kwana 2, Sultana tun ranar da suka yi waya da Habib ba su sake waya ba. Tana zaune sanye da jeans da t-shirt wanda suka fito da dukkan surar jikinta. Ita kaɗai ce a bedroom ɗinta. Wayar ta yi ringing, tana dubawa ta ga Habib. Yamutsa fuska ta yi tare da yin picking. Muryar Habib ta ji yana cewa, Sultana, 2 days baki ko kira ni ba. Sultana ta ce, Habib, kana ganin ya dace na kira ka? Habib ya ce, kamar ya? Ina ganin ya dace. Dacewa ma kuwa. Sultana ta yi murmushi tare da cewa, Anyway, mun bar maganar, ya kake? Habib ya ce, "Lafiya lau, I hope kina kulan min da kanki." Sultana ta ce, "Ai ka san yadda nake, kai ne dai zan ce Allah ya sa 'yan mata ba su yi maka yawa ba." Habib ya ji maganar wata iri, shiru ya yi tare da cewa, "Sultana, me kike nufi?" Sultana ta ce, "Yes Habib, ai ka san yadda kake, kana burge mata. To na san nan ɗin ma kana da followers." Habib ya nisa tare da cewa, "Sultana, kina ganin laifin wani ba kya ganin naki ko? Ina ji baki san yadda kike ba. Sultana, ko a cikin friends naki, ki tambaye su don Allah su gaya miki yadda kike." Sultana ta ce, "Look Habib, ko ma ya nake, ba ni da face ɗin da wani zai min kallon fitar shari'a." Habib shiru yayi tare da cewa, To ki cire zatonki saboda abin da kike zato ba shi bane." Sultana ta yi murmushi wanda har sai da Habib ya ji sautin murmushin. Ta nisa tare da cewa, "To shikenan." Habib ya ce, "Please ki turo min size naki na komai. Zan fara siyan wasu abubuwan." Sultana ta ce, "Okay, zan turo maka." Sallama suka yi a wajen. After 3 weeks, yau ya kama Thursday, bikin Sultana da Habib saura one week. Zee ce zaune a babban falon su tare da Hajiya da sauran mutanen da ke ta shirye-shiryen zuwa kai lefen Sultana. Hajiya ce ke cewa, "Kun ga har la'asar yayi, kuma dai ga motoci an kawo, ku tashi ku je kai lefen nan." Zee ta ce, "Hajiya, bari mu tafi to, amma fa na kira namba Habib a kashe, kuma ina so na faɗi mishi saƙon Abba ne." Hajiya ta ce, "Ku je, na kira shi, ku tsaya Surayya ta zo kuwa, na ce ta zo ku je tare." Zee ta ce, "Eh, ta ce min tana hanya, bari mu jira ta to, ko a harabar gate ne." Muryar Surayya suka ji, Hajiya ta ce, "To ga ta ma, sai ku je ko?" Zee da murmushi ta ce, "Surayya shiriritan ne ko?" Surayya ta yi murmushi tare da cewa, "Yaya Zee, ai na ma yi sauri." Zee murmushi ta yi tare da cewa, "To mu je, ina su Mimi kuwa?" Ta faɗi tana dubawa. Anti Salma ce ta ji tana cewa, "Suna fa waje, mu suke jira." Fita suka yi aka ɗauki hanyar gidan su Sultana. Mota uku suka yi inda suka isa bakin gate ɗin gidan. Buɗe musu aka yi suka shiga. Parking suka yi, masu aikin gidan maza suka iso inda suke tare da cewa, "Za a shiga da kayan ne?" Suka ce i. Fito da kayan aka fara yi suna shiga da su cikin gidan. Babban falo aka shiga da su inda Momi tare da 'yan uwanta da ƙawayenta ke zaune a falon. Ganin ana shigo da kaya yasa suka miƙe suna musu sannu da zuwa. An musu ansa ta girma, Momi ta anshe su hannu biyu. Aimana ce ta fito sanye da lace riga da skirt yellow, ta yi kyau. Su Mimi ne suka ɗaga kai suna kallon ta. Zee ta yi murmushi tare da cewa, "Wannan ce amaryar tamu?" Aimana ce ta yi dariya tare da cewa, "A'a, ba ni ba ce, sister ɗina ce." Zee ta yi murmushi, sun ci sun sha. Najma da su Mimi ke ta son ganin Sultana kasancewar ba su santa ba, amma da alama ba ta gida. Aimana ta yi musu kyau. Mimi ce ta ce, "Najma, yarinyar nan tana da kyau. Allah ya sa matar Yaya Habib ta kai ta kyau." Dariya suka yi, sun kai kusan 3 hours kafin su miƙe za su tafi. Fitowa suka yi suka shiga mota, har za su tafi, in aiki ta zo da sauri tare da cewa, "Momi ta ce ku tsaya a kawo muku saƙo." To suka ce, yarinyar ta shiga ciki, suna tsaye wata mota ta shigo da gudu. Parking motar ta yi, sai da aka yi kusan 3 minutes kafin aka buɗe motar. Sultana ce ta fito sanye da black jeans and red t-shirt. Ɗan ƙaramin mayafi ta sa ta rufe gashinta, wanda sai da ya fito har baya, glass ne a idonta. Rufe motar ta yi ta fito tana tafiya zuwa ciki. Mimi ta ce, "Wow, anya ba ita ba ce Sultana?" Zee ta ɗago tana kallon ta tare da cewa, Habib shi yasa ya dage sai ita. She is fine. Ta yi. Mai aiki ce ta sa suka buɗe motar aka saka musu wasu kaya. Har za su wuce Mimi ta ce, "Please, wace ce wacce?" Yarinyar ta ce, "Sultana ce." Murmushi suka yi tare da cewa, "Okay." Tafiya suka yi. Washe gari, Habib aiki a London ya tafi da shi sosai, always yana busy. Dan sai su yi 3 days ba su yi magana da Sultana ba. Yau bikinsu saura 6 days daidai. Yana zaune a mota wayar shi yayi ringing. Picking ya ji muryar Abba yana cewa, "Habib, when are you coming back?" Habib ya ce, "Abba, insha Allah nan da 5 or 6 days." Abba ya ce, "Habib, baka da hankali ne? Ranar aurenka amma ka ce baka nan, aikinka ya fi aurenka?" Habib ya ce, "Abba, don Allah a yi haƙuri, insha Allah zan yi ƙoƙari na dawo nan da 3 days idan ya samu." Abba kashe wayan ya, Sultana kuwa tana kwance a bedroom ɗinta. Ta yi shiru, shigowa ta ji an yi ta ɗaga kai. Mina da Aisha ta gani, Sultana ta zari ido tare da cewa, "Aisha, wai ku ne?" Aisha ta zauna tare da cewa, "Kin yi zaton ba za mu zo ba ko?" Murmushi Sultana ta yi tare da cewa, "Allah na yi zaton ba za ku zo ba." Mina ce ta kalli bedroom ɗin Sultana tare da cewa, Sultana, duk girman bedroom ɗin nan naki ne ke kaɗai a ciki? Sultana ta ce, "I mana, ai kin san dai bana iya zama bedroom ɗaya da wani." Mina ta ce, "To ai yanzu za ki yi da Habib, ko shi ma ba za ki zauna bedroom ɗaya da shi ba?" Sultana murmushi kawai ta yi. Aimana ce ta shigo ɗauke da tray na kayan ci ta ajiye ƙasa, aka kawo musu abubuwan ci da yawa. Suna ci suna fira. Gamawa suka yi, Sultana ta sa masu aiki suka fara gyara mata bedroom ɗin. Mina ta katse ta da cewa, "Habib ya ce nan da 5 minutes zai turo mana kuɗi na hidiman da zamu yi." Sultana ta juyo tana kallon Mina tare da cewa, "Hidiman me?" Mina ta ce, "A kina nufin ba za ki mana event ba?" Aiman ta yi saurin cewa, "A'a, Daddy ya ce ko nawa muke so a mishi magana zai bada na party." Sultana ta haɗe rai tare da cewa, "Mina, yanzu ke ce kika ce wa Habib ya bada kuɗi?" Mina ta ce, "A'a Sultana, Habib da kanshi ya kira ni jiya, ya ce ya ga ba kya sauraron shi idan kuna magana. So ko ba me za mu yi zai turo da kuɗi." Tana gama magana, text ya shigo ta wayan Mina. Tana duba ta ga Habib da ya turo kuɗi masu yawan gaske. Sultana ta ja tsaki tare da cewa, "Mina, ki maida wa Habib kuɗin shi, ni Habib nake son gani cikin ƙasan nan, ba kuɗinsa ba." Mina ta nisa tare da cewa, "Sultana, kamar ya Habib kike son gani? Kin san dai aiki ya tafi yi ko?" Sultana ta ce, "Mina, me Habib ya ɗauke ni? Wannan week ɗin ne auren mu, amma a ce baya nan har zai turo min da wani kuɗi. Na faɗi mishi ina da buƙatar su ne." Juyawa Sultana ta yi ta fita. Aiman ta kalli Mina tare da cewa, "Mina, kar ki mayar da kuɗin, ki bar ta, zan faɗa ma Mami." Mina shiru ta. Aisha ta ce, "Aimana, anya Sultana da Habib ba faɗa suka yi ba?" Aimana ta ce, "Ko faɗan suka yi ba za ta gaya ma kowa ba. Sultana fa tana da wuyan ganewa, tana da zurfin ciki kuma tana da kishi. Nan ina tabbatar muku tana kishin Habib."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.